الله الرحمن الرحيم، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kafin malam ya fito ya buɗe mana taro da addu'a, muna ba 'yan uwa haƙuri ko shi kan shi malam, kamar yadda muka yi alkawali cewa za mu zo kafin magariba, diba da ita musabakar ba a kammala ta ba sai zuwa bayan isha'i, da kuma direbobin da za su kawo mu an ɗan samu tsaiko. Muna ba malam haƙuri akan wannan tsaiko da aka samu. Muna da abubuwa kamar guda shida da za a gabatar, amma dukkaninsu wayanda za mu kira sai su yi haƙuri, kada a tsawaita, saboda an zo ne a gaban malam a kuma yi walima. Da Allah, wanda da aka kira ko masu karatu, kada a tsawaita wajen a yin jawabi ko kuma karatu. Da farko zan gabatar da shi Dr. Muhammad Ardo, National Coordinator, domin ya fito ya buɗe mana taro da addu'a. Allah ta malam, bismillah.
Yanzu baka san sunana ba.
Dr. Ardo Muhammad.
على النبي الكريم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا مجتمعا واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك هي رضا ولنا فيها سلام إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا من إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan kyawawan sunayenka da sifofinka masu kamala. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malaminmu lafiya, ƙara masa imani da wadata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi wannan walima lafiya, a tashi lafiya. Kuma muna ƙara godiya, Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi da irin wannan tagomashi na walima da ya gayyace mu. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kyautata wa malam ɗabi'u rayuwansa gabaki ɗaya, ya tsawaita rayuwansa. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna gabaki ɗaya kamar yadda muka taru a nan. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A buɗe taro da addu'a kenan daga bakin shi National Coordinator namu, Dr. Muhammad Ardo, daga jihar Gombe. Abu na gaba shine gabatar da karatuttuka na Alkur'ani daga ɗaliban da ya sa a wannan wurin mun taru ne saboda su. Na farko zan kira Muhammad Aliyu Kabir daga Enugu ya fara buɗe mana da karatun Alkur'ani mai tsarki.
Ya zauna kujera. Ya zauna. Ya hau kan.
Okay.
Muhammad Kabiru daga jihar Enugu, kuma shi wanda yaro maraya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف، بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. صدق الله العظيم.
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Karatu kenan daga Muhammad Kabiru daga jihar Enugu, sai kuma mai bi mashi daga jihar Zamfara, Abdulkarim Al-Mustapha. Abdulkarim Mustapha daga jihar Zamfara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Suleiman.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Karatu kenan aka saurara daga bakin Abdulkarim Mustapha daga jihar Zamfara. Jihar Zamfara. Sai mai bibanci daga jihar Kaduna, Ibrahim Mutallib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
No?
Ya ce ya kamata a sa mace ɗaya ta yi godiya.
A'a, za a fito ma da su guda biyu. Marayun da muka kamfi na ma malam magana ya ce a fito da su yanzu. Eh, sai daga baya wannan, amma wayannan yaran su ne.
Maza ne?
Mace da mace, namiji ne.
Sai dai ka ba da mace ɗin kawai.
A'a, za su fito ne ma ne gan sai su yi karatu kuma.
Daga ɓangaren mata za mu kira Amina Misbahu daga jihar Sokoto.
Na mai bayani, ya san da su, mun kamfin ɗinsu yake shekara ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة، ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Sai a kira wani.
Kira wani. Khadija Yakubu daga jihar Borno.
Na wancan kan mu fara.
Khadija Yakubu.
Saura wace ce a gaba? Saura ka gani wace ce ta biyu bayan Khadija ga tana.
Ga suna kira. Sai kuma
Khadija aka kira wa yanzu Rahama ce ko?
Zuwa Fatima Sa'id daga Bauchi.
Bauchi. In ya so abin da ya sa ka karya.
Sun samu. Samu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم واخفض جناحك للمؤمنين. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. الذين جعلوا القرآن عضين. كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. صدق الله العظيم.
Kawai lokaci a ba sauran haƙuri ba sai sun zo ba saboda yadda lokaci sai a ci gaba da.
فضيلة الشيخ عبد الوهاب عبد الله، إمام أهل السنة والجماعة. Kamar yadda kuke gani, waɗannan tarin marayu ne daga kimanin jihohi 21 na ƙasar nan, waɗanda cikin ikon Allah suka kwashe kusan sati ɗaya yau ana ta fafata karatun Alƙur'ani mai girma a cibiyar karantar da ilimin Larabci ta jihar Kano, wato School for Arabic Studies da ke nan jihar Kano. Babu shakka wannan gidauniya, wato Aitam Global Charity Care Foundation, wadda ita ce ta shirya wannan gagarumin al'amari, ta taka gagarumar rawa wajen ganin an bunƙasa karatun Alƙur'ani mai girma, musamman a tsakanin marayu, la'akari da irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin maraya da kuma Alƙur'ani. Shi kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a matsayin maraya, kuma Allah subhanahu wataala ya azurta shi da Alƙur'ani wanda ya zama shari'a ga wannan al'umma baki ɗaya. Muna godiya bisa wannan dama da aka bamu na ziyartar babban malaminmu a wannan gida nashi domin ƙara sada zumunci da kuma ƙarfafa wannan al'amari wato da ya haɗa mu. Kasancewar an wuni ana karatu, akwai gajiya da kuma abubuwa da dama da ake fuskanta, musamman gobe ne za a gudanar da taron rufe wannan musabaka da aka kwashe mako ɗaya ana gudanarwa. A gurguje, da izinin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, zan gabatar da musamman alƙalai da suka jagoranci wannan musabaka, kasancewar su ne jigo wajen wannan al'amari, kuma sun yi tsayin daka dare da rana wajen gudanar da wannan musabaka, wanda cikin ikon Allah an samar da wato ɗalibai waɗanda fahimtar mu duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya yi nasara, amma duk lokacin da aka yi jarabawa dole za a ce akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, har zuwa dai illa masha Allah. Waɗannan alƙalai su shida ne ƙarƙashin jagorancin Gwani Aminu Ibrahim Nasidi daga jihar Gombe. Zai yi kyau ka miƙe domin malai ganka da sauran abin. Shi ya jagoranci alƙalai a wannan musabaka. Akwai Gwani Ramad Gwani Abuna daga jihar Borno, shi ma yana ɗaya daga cikin alƙalai. Kazalika akwai Gwani Muhammad Sani Ahmad daga jihar Plateau. Akwai Gwani Murtada Aliyu Dabbagi daga jihar Zamfara. Akwai Gwani Mubarak Bello daga jihar Osun. Alaikum salam. Sai Dr. Kabir Abubakar, shi gwani Dr. Kabir Abubakar shi ɗan gida ne daga nan jihar Kano. Alaikum salam. Fadilatu Sheikh Abdulwahab Abdullah, waɗannan su ne alƙalai a gurguje da suka jagoranci wannan musabaka ƙarƙashin jagorancin babban coordinator na ƙasa, Dr. Muhammad Adam Ardo, wanda ke kusa da kai, na san ma'arufan jiddan inda yawa su haka su ne jagoranci. Sannan a hagunka akwai shugaban wannan gidauniya, wato Injiniya Muhammad Shu'aib Abubakar daga jihar Plateau, wanda duk wannan al'amari gaba ɗaya ka cokan shi ne jagoranci gudanar da shi. Da wannan nema zan ba shi dama domin ya gabatar da jawabin shi a taƙaice. Injiniya Muhammad Shu'aib Abubakar shi ne assasa wannan gidauniya kuma shi ne shugabanta na ƙasa.
وشر الأمور محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta musamman, muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan dare, a wannan markaz mai albarka wanda muna jin sunanta yau ga mu a ciki, wato markaz na Fadilatu Sheikh wa Imamu Sunna Sheikh Abdul Wahab da ke cikin wannan gari na Kano. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara inganta imani. Muna ƙaruwa sosai da karatuttukan malam da sauran malaman sunna da sauran malamai gabaki ɗaya a faɗin ƙasa. Ba shakka mun yi rashi a ƙasan na Sheikh Usman Tahir Bauchi, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa jiya ne ko shekaran jiya. Muna fatan Allah ya yafe masa. Musabaka ta marayu musabaka ce ta farko a duniya ma wanda Allah ya azurta mu da fito da ita. Muna roƙon Allah ya sa muna yi dan shi, domin duk abin da za a yi in ba dan Allah ba ne, to ba shi da ma fa'ida. Ni na roƙon Allah kullum, an ce addu'an ya yi yawa, to tun daga malam, ba shakka duk wanda zai yi abu ba dan Allah ba, to gara kada ma yayi. Daga kaina ina roƙon Allah, duk wanda ba yi dan Allah, Allah ya fitar da shi a tafiyar nan. To shikenan, mala ya ce Allah ya shirye shi. Allah ya shirye duk wanda ba dan Allah yake ba. Muna cikin farin ciki saboda jihohi gabaki ɗaya Allah ya kawo su lafiya, kuma an gudanar da musabaka lafiya, an gabatar da karatu tare da jagorancin alkalai jihohi 21. Gaskiya Aitam ikon Allah ne. Kai ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muna da yara da dama, karatuttukan su yana burge mu. Banda wannan tsarin, akwai tsari ma na ajiye su, wato camping ɗin marayun kafin mu gina makaranta wacce za ta zama boarding, wato makarantar kwana, don zakulo kamar irin waɗannan ƙananan yaran wanda Allah ya musu baiwa, mu ajiye su, su koyi karatu na addini, su koyi karatu na Alƙur'ani, su koyi sana'a, su koyi karatu na kimiyya, su zama likitoci, su zama gwamnoni. In Allah ya yarda sai kun zama shugabannin ƙasa ma a cikin marayu. In Allah ya yarda, yaran nan muna son mu samu waje mu gina makaranta ta kwana, a karantar da su addini, ilimin addini, a karantar da su ilimin Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani, a karantar da su ilimin zamani, su zama injiniyoyi, a karantar da su sana'o'i daban-daban daban, su zama za su taimaki wani. A Kano. Allahu Akbar. To alhamdulillah, a wa'annan abubuwan ba wasa bane, da gaske muke yi. To alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To amin, amin. To malam, to alhamdulillah, gaskiya ne. A daidai wannan lokaci na a wajen mai da jawabi, malam zai yi bayani akan wannan, don daga ji sai kun san ana satar fasaha, an so a sace mana fasahar ma, Allah ya dawo mana da ita. To shi yasa bara mu faɗi ma sauran tsare-tsaren ba, don tsare-tsare ne da Allah ya azurta mu da shi. Akwai yara biyu ciki wanda muka zo da su, waɗanda muka camping ɗinsu. Ina suke? Abubakar da Hassana. Na Abubakar, bismillah. Wanda a wannan za a ajiye su ne don su haddace Alƙur'ani, wato marayu ne. Banda ɓangaren musabaka, akwai kuma ɓangaren hadda wanda za su ɗan yi karatu ko na minti 2 ne aje. Bismillah, zauna. Daga makarantar mu da muka assasa kenan kafin a yi boarding.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيميهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوي على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Wace riwaya?
Duri an Kisa'i. Duri an Kisa'i.
To, ga ta biyu daga dan wannan makaranta dai da muka fara camping.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
A gurguje, wanda yake kula da wannan makarantar, Malam Abubakar, yana nan ne? Malam Abubakar, bismillah. Shi ne malaminmu na farko na camping na wannan wanda camping a ajiye su a nan jihar Plateau ne, Jos. Haya ne. To ka je ku gaisa da malam. To wannan shine kawai. Assalamu alaikum.
Zo ka samu malam ko?
Akan makalla da yake muna takaitawa kai tsaye daga wurin musabaka muke, akwai buƙatar ba alƙalai dama su haɗa sakamako.
A sai sun ci abinci, yanzu ana sa masa abinci shi kwana da yunwa.
Na ba da hankuri, na ba da hankuri. To kai kashe ka yarda da su tafi da yunwa?
Malam Nura. Suna mishi.
Ba za mu gaji da karanta Alƙur'ani ba.
To.
Taro ne na Ahlul Qur'an.
To, abinci a shirye yake fa kar.
Na'am. Muna ganin malam shiga ta zo gare ka, za mu baka dama ka albarkaci wannan taro. Na'am.
Yauwa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau ranar farin ciki ne da an samu 'yan baiwa guda biyu daga Allah da manzansa muka haɗu a nan yau. Baiwan farko shine baiwan Kur'ani, wanda Allah ya bashi Kur'ani, nassi ya nuna cewa su ne manyan mutane ban kasa bayan annabawa. Ko jana'iza za a yi, manzan Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam, sai ce a kawo wanda yake da Kur'ani. Wanda Allah ya bashi Kur'ani ya gama bashi baiwa duniya da lahira. To abin da kuka kai kenan, Qur'ani bashi da misalin ba annabawa ba. To abin da yake tafiya da ku shine Qur'ani. Ku ne zumla jama'a wanda za a alfahari da Qur'anin tashin kiyama. Qur'ani ba abun wasa ba ne. An gama gazwatul Badar, ya gazwatul Uhud, an gaji, haka rami aka yi a sa mutum biyar, mutum uku. Duk wanda aka ɗauko shi, manzo Allah tambaye wa yake da Qur'ani, sha sa shi likafanin mashi ne gaba kafin wanda suka biyo shi. Baiwan Qur'ani ba ƙaramin baiwa ba ne. To ga alkalinmu na kan Qur'ani, wanda mutum zai karanta Qur'ani a gaban su shi shirya. Allah ya maku albarka. Da wanda suka tsara wannan, shugaba da sauransu, Allah ya sa Qur'ani ke ci mu duniya da lahira. Tafiyar da kuke da dawowa, Allah ya sa ku tashin kiyama zumla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baiwa da yake da kuke da shi. Baiwa na biyu, kula da marayu. Wannan aikuwa kun san wannan. Aljanna gida-gida ne. First class gida shi ne wajen da manzan Allah yake. Duniya duniya ne. Duniya duniya ne wajen da manzan Allah yake, Firdaus. Kowane mumini ina sai leka. Amma sha isa. To aikinku shi zai kai ku wajen duniya da manzan Allah yake. Shi ake kira Firdaus. Don marayun da kuke gan su, hidima da su da kula da su, wala ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan aiki biyun da kuke a kai, kar ku wasa da shi. Allah ya karɓo ranku a kan wannan aiki.
Amin.
Duk musulmi da yake da kishi, Allah ya sa isa rai ya taimaka wannan tafiya. Tafiya ne mai girma, inda masu kuɗi mu suka sani, manyan mu suka sani, ba za a zaman lafiya na gida ba in ba wannan siffa guda biyu ba. Siffa kula da marayu su zama mutane. Yau da ina taimaka marayu da abinci, ban kula da sha'anin iliminsu da karatunsu ba. Shi wata nan zo, wata tana wake-wake a gidana, shi ta zo tana kuka. Menene? Cewa an kama, 'yan sanda sun kama 'ya'yansa. Shi na nemi DPO, na ce a bincika me ya faru. Marainiya ce, ya uwan marayu ne, tana kuka. Aka bincike, ashe yaro fashi ya yi. Don ana ce da maraya babu ilimin Kur'ani, ba ilimin hadisi, dan fashi kake tara. Duk garin da ba damu da 'yan Kur'ani ba, marayu suke Kur'ani ba, to su zanga-zanga na bala'in farko su ne. Saboda haka wannan hanyar da kuka dawo da shugabanni sun sani, gwamnoni sun sani, taimake ku kawo zaman lafiya na Najeriya matuku. Sannan samu lada wurin Allah.
Na fata wannan ranan ranan farin ciki ne. Allah ya sa ku abin da kuke mizani ranar tashin kiyama. Ya Allah, ƙauna mu duniya da lahira shine mu ga manzon Allah ranar tashin kiyama. Allah ka sa mu ga manzon Allah ranar tashin kiyama, ka damu da su, mu gama duniyan lafiya. Kuma muna kira gwamnati da masu arziki, wannan tafiyan su yi ƙoƙari su taimaka. Inda shugaba ya yi magana, a nemo masu wuri mai albarka, a yi kamfin su, su haddace Kur'ani, su sai ilimin zamani. In an share masa hawaye, sha Allah ya share masa duniyan hawaye. Muna fata kuma mu da ku kenan har Allah ya karɓi mu. Duk abin da za ku yi muna shirya, muna tare da ku. Kar kuma rowa, kamar yadda shugaba ya ce akwai sabuwa shi an ɓoye, abu da mana mu ma mu samu ƙofar shiga, wala Allah za mu samu rahama. Muna tare da ku. Wannan karam ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin tunani ba ne. Zaman lafiya na gira da shugabanninmu sun sani, wala wannan za kama zanga-zanga da ake yi da fitina da sata da wannan yaran da ba su da gata ne. Lahadin da ya wuce mun tara 'yan masu gyara rayuwansu, 'yan bushe-bushe, muna 'yan ƙwaya. Mun tara 300 da wani nan. In ka kana ji abubuwan da suke fara shi ka zuba da hawaye. Gwamnati ba damuwa da su ba, sunan kwamitoci ne a tsaya a haɗa manyan masallatai a ringa koya masa ilimi, a sara su babu shi. Shi tahzir a kama su a ce kaza. Kuma yaran nan suna buƙatar ilimi ne da shirya da su da madda su makarantu. Wayansu suna da grade 9, wayansu grade kaza, amma karatun ya gagara. Karatu addini ya gagara, karatun boko ya gagara, sana'a ya gagara. To saboda haka abu ya faru na zanga-zanga suna gaba, fashe-fashe suna gaba. Ya kamata gwamnati hada kai da masallaci manya-manya da malamai a sayin da za a shirya da yaran a shirye kuma suke su karɓa. Ya Allah, ya Allah, abin da kuke Allah ya saka maku duniya da lahira. Allah ya tosaya maku, Allah ya biya bukatunmu baki ɗaya, Allah ya biya bukatunmu baki ɗaya da ku. Yadda kuke tosaya marayu, Allah ya tosaya mana ku baki ɗaya. Kuma na ga iyayenmu mata, ku gode ma Allah. Mace tana wannan sa'ayi shi yafi mata alheri a Najeriya. Wannan aikin zai sa ki daina mummunan kishi a gida. Qur'ani zai wanke zuciyanki, isa ki matsayin da tashin kiyama shi an hada ku da na Hadija. Shi yafi maku alheri. Allah ya biya ku, Allah ya ba ku zuriya masu albarka, wanda ba su da aure Allah ya ba su aure. Ko amma a kara maku kishi dai ba zan fara wannan ba har Allah ya gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da waɗannan gwalagwalai na irshadat.
Wasu ɗalibai daga nesa sun ce ba su ga malam ba, suna son malam ya ɗan miƙe ko da minti ɗaya ne su gan shi.
To, malam da yake game da na ce taro ne na ƙasa baki ɗaya, jama'a da dama sun daɗe suna jin sautin malam, amma dai ba su ga fuskan malam ba, suna roƙon alfarman malam ya miƙe don su gan shi da kyau.
Ya ce in ya ci abinci.
Allah sarki, malam yana fama da kafa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya. Allah ya kawo mishi sauƙi, ya ƙara mu rayuwa albarka, ya ƙara mu malam lafiya da sauran al'umma.
Gani na tsaya wallahi.
Masha Allah.
An ga malam ko?
Alhamdulillah. Yan uwa kuma Allah ya ba da lada.
Amin, amin.
Kuma yan uwa shugabanni Allah ya sa mu je abin nan.
To da wannan, Fadilatu Sheikh, kamar yadda na ce, an samu wakilcin jihohi 21 da kimanin makaranta sama da 150 daga sassa daban-daban na wannan ƙasa. Kuma ita wannan gidauniya halin yanzu tana ɗaukan nauyin ɗalibai sama da 500 a jihohi daban-daban, a wasu jihohi wanda ana kula da karatunsu, koyar da su sana'o'in hannu, kiwa da lafiyansu da dai sauransu. So wannan aiki ne waɗanda Muna fatan, kamar yadda Malam ya ce, zai shigo ciki domin da sauran 'yan uwan shi malamai da mawadata domin a ƙara ƙarfafa wannan tafiya. Da wannan zan gayyato welfare officer Malam Salisu ya gabatar da jawabin godiya. Daga nan sai a je a ci abinci kuma.
Sarkin Kofar Zazzau ba.
ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده
Wurin malam suke.
Wurin mu suke wajen rufe Bakin mu.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya tambayi sunan na
Madadin Aitam
Shine.
Wancan mutane.
Charity a Global Charity Care Foundation, muna miƙa godiyarmu da babban malaminmu Imam Ahlus Sunna.
Baka faɗi adadin yaran da suke under scholarship ba.
Na faɗi, ce sama da 500.
Ya faɗi.
Eh, na faɗi.
Ana
Asha.
Wata coordinators.
Allah Ubangiji ya saka kama da jannatin Firdausi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, waɗannan su ne coordinatoci na jihohi waɗanda a jagoranci kawo ɗalibai daga jihohi daban-daban. Jihar Gombe kenan, jihar Taraba, jihar Bauchi, jihar Yobe, Enugu, jihar Sokoto, FCT Abuja, Osun, Ogun, Adamawa, Delta, Zamfara, sauransu. Borno, ga Niger nan kusa da kai, malam.
Ai shi na da ɗauka ɗauka ɗauka. Ya wai ta kaka ne.
Yayi. Alhamdulillah.
Masha Allah. Ana yi haƙuri saboda sallami alƙalai. Dokta.
Doctor. Doctor.
Ai ya za fara magana ce ni na riga ni tun da na biyan waya su a duniya ba inda zan je aiki a lokacin da waya wallahi ne ko kai waya za ka kira mutum waya da kai kada ga wallahi ko.
Wannan makin ka ce?
Eh, nawa ne.
Allah saka kai. To mu tafi kan yan uwanmu. A rijal ba. Wannan media nan. Godiya ne.
Duk baƙaƙe ne mu ba farare.
Khalifa ya baba.
An san karatu ne. Mu riƙe nan.
Kamar kuma kai ko za mu aiki.
Swas.
Yawa eh. Don zo nan zo.
Ko kawai.
Eh, wannan ya ɗan MC. Ɗan gyara.
Gidan yaran ne, mu duka ne.
Ai to ku tsuguna kawai.
Modibo, ce su kawo abincin banyan nan, ko yadda ya kawo.
Assalamu alaikum. Zan tsuguna musu gaba ɗaya. Malam, ɗan gyara ramu, ɗan gyara ramu na ita ne. Ɗan gyara. Okay, shigo.
National, a'a, ni ba ka amma kai.
Allah a shiga da abinci ne.
Masha Allah, harka ta fara sauka.
Na akwai sauran
Dama walima da ce walima.
Ya fara rasuwa ne. Na gama.
Alhamdulillah. Ga kayan walima na sun fara zuwa. Masha Allah.